بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن أعداءهم جميعا. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Har yanzu ba mu gushe ba a cikin karatun wannan littafi na Muntakhabul Ahkam, wanda muke bayani a cikin babi da yake bayani akan matsaloli na hukunce-hukuncen alwala. A zaman da ya gabata, bayan mun kammala bayani da jero sashin wasu abubuwa da suka shafi sharuɗan alwala da muka kawo, Malam ya ƙara ƙulla wani bayani, yake cewa ba'adu ahkamil wudu, wato sashin wasu hukunce-hukuncen alwala. Wato akwai wasu hukunce-hukunce da suka shafi alwala wannan malam zai ambace su a wannan wato bigire. Yake cewa almas'alatu thaniyatu wal arba'un, mas'ala ta 42: idza tayaqqana annahu lam yaghsil juz'an min wajhihi aw yadayhi. Idan ya zamanto cewa, idza tayaqqana, idan ya zamanto cewa mutum ya sa yana da yaƙini da sakankan cewa annahu, cewa shi, lam yaghsil juz'an min wajhihi, bai wanke wani ɓangare na fuskarsa ba, aw yadayhi, ko kuma hannayensa bai wanke wani ɓangare nasu ba, wa tajawaza mahallal ghusl, kuma har ya wuce wato wurin wankewa din. Misali, yana da tabbacin cewa bai wanke hannunsa ba guda ɗaya, ko bai wanke wani ɓangare na fuskarsa ba, kuma har ya wuce, wato ya tafi har ya shafi kai, zai shafi kafa, ya wuce kenan. Malai yake cewa yajibu alaihi tadaruk. Ana abin da zai shine at-tadaruku, shine ya dawo ya riski wannan gaba da bai wanke ko bai shafa ba, sai ya wanke ta, inda yana da yaƙini da sakankan cewa lallai bai wanke ta ba. Fa yaghsilu ma taraka thumma yukmilu wudu'ahu wa yasih. Yake cewa fa yaghsilu ma tarakahu, sai ya dawo ya wanke abin da ya bari, kamar ya wanke hannu a misalin da muka faɗa, ko kuma ya shafa abin da bai shafa ba. Thumma yukmilu wudu'ahu, sannan ya cika alwalarsa ya karasa, wa yasihhu, ma'ana alwudu'u, sai alwalarsa ta inganta. Wato inda mutum yana tabbaci cewa akwai wani wuri, wata gaba da bai wanke ba, kuma har ya wuce ta, to sai ya dawo ya sake wankewa. Shine abin da wannan mas'ala take bayani. Al-mas'alatu thalithatu wal arba'un, mas'ala ta 43: idza lam yatamakkan min al-mashi ala qadamayhi. Kamar da muka faɗa, wajibi ne yin wanki ko shafar ƙafa, shafar digadigai guda biyu na ƙafa. To in ya zamanto cewa ba zai iya shafar zahirin wato ainihin digadigansa ba, fayastanibu man yamsahu lahu, sai ya nemi wato wakilci, ya nemi wani wanda zai taimaka masa ya shafa, kamar yadda muka ishara a baya. Fayakhudhu an-na'ibu al-ma'a min yadayhi wa yamsahu bihi qadamayhi. Sai anna'ibu, wato wanda zai taya shi alwala, ya akhudhu al-ma'a, ya ɗauki, ya ainihin ɗibi ruwa, min yadayhi, ko ya gogi ruwa daga hannayensa, wa yamsahu bihi qadamai, sai ya shafa masa kafafuwansa, in ya zama shi ba zai iya shafa da kansa ba. Wa idza lam yatamakkan min ittikhadhi an-na'ib, idan ya zama to hatta wanda zai taya shi ya wakilce shi wajen shafa kafa misali babu, ba zai samu ba, fa yasqutu al-mashu ala al-qadamaini, sai ya zamanto cewa baya wajaba a kansa a wannan lokacin. Yasqutu al-hukum, wato hukuncin shafa kafa zai sauka daga kansa. Wa wudu'uhu sahih, to a wannan lokaci alwalarsa ta inganta ko da bai shafa kafa ba, saboda shi ba zai iya ba saboda wata lalura, sannan kuma babu wanda zai taimaka masa ya shafa. Don haka sai ya je sallarsa a haka da iya inda ya wanke, sauran kuma yasqutu alaihi, ba wajibi ba ne. Mas'alatu rabi'atu wal arba'un, mas'ala ta 44. Malai ke cewa idza kanat qadamuhu istina'iyya, idan ya zamanto kafarsa istina'iyya ce, wato sanya ta aka yi, wato kafarsa ta asali la Allah wani tsautsayi ya faɗa masa an yanke ta, kamar yadda ake yi a sa masa kafar roba ko ta katako ko ta ƙarfe.
Wato dai istina'iyya ce, sana'anta kafarsa akai, ba ta asali ba ce. To ya zai yi wajen shafa kafa alwala? Mala yake cewa fala yajibul mashu alaiha, baya wajaba a kansa ya shafi wannan kafa ta istina'iyya, wato wadda ya zamanto cewa sanya masa ita aka yi. Bal yasqutu wujubul mashi ala hadhihi alqadam. Malaki cewa bari dai yasqutu, wato wujubul mashi, wajabcin shafa, yasqutu zai sauka an hadhihi alqadam, daga wannan kafa din. Ya zama wannan kafa ita ba zai shafe ta ba saboda babu ita. Wa yasihhu alwudu, sannan ya zamanto alwala ta inganta. Malai yake cewa almas'alatul khamisatu wal arba'un, mas'ala ta 45. Idza shakka fi sihhati ghasli aw mashi a'dha'il wudu', idan ya zamanto yayi kokonto, yayi shakka fi sihhati ghasli aw mashi a'dha'il wudu', wanda ya zamanto cewa yayi kokonto akan cewa ya shafa ko kuma bai wanke wata gaba daga cikin gaɓoɓin alwala ba, wato kokonto yake yanzu ba shi da tabbaci ya shafa ko bai shafa ba. Misali yana kokonta na wanke hannu ko ban wanke ba. Fa in kana fil athna'i yajibu tadaruk, in ya zama a lokacin da yake kokwanton nan yana wurin, to ko a cikin yana tsakiyar alwala, yajibu tadaruk, sai ya koma ya shafa, yana kan gaba bai wuce ta ba. Fa yaghsilu aw yamsahu al-udhwa al-mashkuka thumma yukmilu al-wudu', sai ya koma ya shafi ko ya wanke hannunsa ko ya shafi inda yake shakka ɗin nan, tunda bai wuce gurin ba. Thumma yukmilu al-wudu', sannan ya karasa alwalarsa. Wa amma in kana shakku ba'da al-faraghi, idan ya zamanto cewa kuma shakkar da yake ba'da al-faraghi, bayan ya kammala ne, ya kammala alwala tsaf, sai yake shakkan na wanke kafa, na shafi kafa ko ban shafa ba, na shafi kai ko ban shafa ba, na wanke fuska ko ban wanke fuska ba, wata gaba da yake shakka a kanta min alwudu'i, daga cikin alwala, ya kammala alwala, fa yabni ala sihha, to a nan zai gina alwalan nan da ya akan inganci, sai ya ɗauka cewa alwalarsa ta inganta. Wala ya'tani bishak, a wannan lokaci ba zai damu ko ya kula da wannan shakka da kokonto da ya ba. Wannan malamai suke kira qa'idatul faragh. Wato in ya zamanto mutum sanda yake tsakiyar alwalan ne ko yake tsakiyar kan gaba, sai ya zamanto ya yi shakka cewa na wanke ko ban wanke ba, na shafa ko ban shafa ba, sai ya koma ya shafa ko ya wanke. Amma in ya zamanto cewa ya riga ma ya kammala alwalan ne ga baki ɗaya, sai malamai suka ce menene? Bana ala siha, zai gina alwalarsa akan inganci. Wala ya atani bi shak, ba zai damu da shakkarsa ba, saboda menene? Qa'idatul faragh. Malai yake cewa al-mas'alatu sadisatu wal arba'un, mas'ala ta 46. La yajibu, baya wajaba, ghaslu ma udda min al-batin, duk wani wuri da aka ƙirga shi ko aka ɗauke shi daga cikin baɗini ne ba zahiri ba. Kamar yadda muka sani, akwai zahiri akwai baɗini na wajen a jikin mutum. Misali cikin hanci baɗini ne, cikin kunne baɗini ne, haka cikin ido. To akwai wurin da mutum yake shakka ya shiga wurin alwala, amma kuma yana shakka nan zahiri ne ko ba zahiri ba ne, baɗini ne ko ba baɗini ba ne. Baɗini baya waje ba wanke shi. To malam yake cewa walakin idza shakka fi shay'in, in mutum ya shakka akan wani wuri ko wani abu, annahu min al-batin, cewa yana daga batini, aw zahiri, ko kuma yana daga zahiri inda ya zama wajibi ya wanke ko ya shafa, fal ahwatu wujuban, malam yake cewa a nan ihtiyadi wanda yake wajibi, ghasluhu, wato wajibi ne ya wanke wannan wuri. Al-mas'alatu as-sabi'atu wal arba'un, malam yake cewa mas'ala ta 47. Idza faqada ihda qadamaihi aw kiltayhima, idan ya rasa ɗaya daga cikin digadigan ƙafafunsa guda biyu da zai shafa, aw kiltayhima, ko ya rasa su guda biyun duka, wato wani tsautsayi ya faɗa masa, misali ya rasa ƙafafunsa ko ɗaya daga cikin ƙafafunsa, fa yasqutu al-mashu 'anil mafqudati, a wannan lokaci al-mashu wato shafa, yasqutu za ta sauka anil mafqudati, daga kafar da ya rasa ko diddigen da ya rasa, Ko duka biyun ma. Wa yasihhu wudu'uhu, alwalarsa kuma ta inganta. Yanzu ba shi da ƙafafu, to babu maganar shafa kuma ta ƙare, sai dai alwala ya sallah, ya wanke inda yake da shi ko ya shafi inda yake da shi, inda kuma babu kamar ƙafar tashi, shikenan ya je ya sallah, alwalarsa ta yi. Walau faqada ihda yadayhi, idan kuma ya rasa ɗaya daga cikin hannayensa guda biyu, aw kiltayhima, ko ya rasa duka bi hannayen guda biyu, misali ya tsautsayi ya faɗa masa aka yanke hannayensa, fa yasqutu al-ghuslu anil mafqudati wa yasihhu wudu'uhu. Shi ma a nan wankewa zai sauka daga kan hannun da ya rasa, in duka biyun ne, in guda ɗaya ne ma ya rasa, kuma alwalarsa ta inganta, sai je sallah a haka. Walau faqada al-yadaini wal qadamaini ma'an, idan kuma ya zamanto ya rasa al-yadaini, hannayensa guda biyu duka, wal qadamaini, da kafafuwansa guda biyu duka, ma'an a tare, fahuna a nan yajibu, yana wajaba, ghaslul wajhi faqat, alwalarsa kuma abu ɗaya zai zamanto ya wanke. Wannan shine mai alwala wanda zai wanke gaba ɗaya, duk sanda ya tashi alwala kawai fuska zai wanke, to babu hannu, sai dai ya shafi kai, amma wajen wanki wanki ɗaya zai alwalarsa, shine wanke fuska. Na'am, maliki cewa eh, law faqada al-yadaini faqat, in ya zama iya hannaye ya rasa banda kafafu, fa yaghsilu wajhahu bil ma'i, zai wanke fuskarsa da ruwa, wa yastanibu man ya'khudhu al-ma'a min wajhihi wa yamsahu bihi ra'sahu wa qadamayhi, sai ya nemi wakilcin wanda zai sha ɗauki ruwan ya shafan masa kansa da kuma ƙafafuwansa, shi kuma ya wanke fuska. Fa in ta'azzarat al-istinabatu iktafa bi ghasl al-wajhi wa yasihhu al-wudu. Amma in ya zamanto cewa ta'azzarat al-istinaba, wakilci ko wanda zai taimaka masa ya gagara babu, iktafa bi ghasl al-wajhi, sai ya wadatu da wanke fuska, wa yasihhu al-wudu'u, kuma alwalarsa ta inganta, alwalarsa tana inganta a wannan hali. Al-mas'alatu thaminatu wal arba'un, mas'ala ta 48. La yasihhu al-wudu'u lis-salati qabla dukhuli waqtiha bi niyyati al-wujubi. Malaki cewa baya inganta alwudu'u, yin alwala, lis-salati, domin yin sallah, qabla dukhuli waqtiha, kafin lokacin sallar ya shiga, bi niyyatil wujubi, da niyyar cewa wannan alwala ta wajibi ce. In yin da niyyar cewa alwala ta wajibi ce baya inganta. Wato ƙarfe misali 12:30 za a kira sallah azahar, to baya halatta in lokacin 12:30 sallah azahar za ta shiga, zawali zai yi, to baya halatta ƙarfe 10 ko 11 ya yi alwala da niyyar cewa wannan alwala ta sallar wajibi ce ta 12:30 da zai yi. Baya halatta in dai da niyyar alwalar wajibi yayi. Na'am, malai ke cewa eh, la yadurru bil wudu'i kadhalika, baya cutarwa ga alwala kamar haka, ma'ana yayi da niyyar alwala kafin lokacin sallah ya shiga, idza kana qubayla dukhuli waqti salati, wato in ya zama to ya kudurta cewa wannan alwala ta wajibi ce, shine kazalika, baya da cutarwa idza kana, in ya kasance qubayla, dan kafin dukhuli waqti salati, dan kafin lokacin sallah, misali ƙarfe 12:30 daidai zawali zai yi, sai zaman to cewa qubayla misali 12 da minti 25 ya alwala, qubayla ne yanzu za a kira, kila ma yana alwala za a kira sallah, to ba matsala ba ne wannan. Amma ya zama to ba qubaila ba ne, misali 12:30 zawali zai, amma tun 10 ya ce bari in yi alwala sallah azhar, wannan alwalar ba ta inganta ya sallah azhar da ita ba. Wa amal wudu'u bi niyyatil kauni ala taharati, amma yin alwala dan yin niyya da niyyar kasancewa kawai a cikin ɗahara, ya kasance kamar yadda mustahabbi ne mutum ko da yaushe ya kasance cikin ɗahara, to ba matsala ba ne wannan. Ko ƙarfe 10 mutum ya gana zai alwala, in kuma sallah ta riske shi ta wajibi ya sallarsa. Aw li ayyi ghayatin min ghayatil wudu, ko ma daga kowane irin gaya, manufa ta yin alwala, ma'ana idan ya nafila, bayan ya yi sallar nafila sai kuma lokacin wajibi ya tarar da shi, ba matsala ba ne ba. Kawai dai abin da baya inganta shine lokacin sallar wajibi bai ba da saura sosai, kuma mutum ya alwala da niyyar cewa na alwala ta sallar wajibin da za ta zo ce. Alwala tana wajaba ne da wajabar sallah.
Dan haka wato alwala muqaddima ce ta sallah, shimfiɗa ce ta sallah. Muqaddimar wajibi kuma wajibi ce. Da haka lokacin alwala ba zai zama alwala ba za ta zama wajibi akan mutum ba sai sallah ta zama wajibi, sai sanda misali zawali yayi, ko lokacin magariba yayi, ko lokacin isha yayi, ko lokacin asuba yayi, to sannan alwala asuba ta yi. Amma kafin asuba yin alwala da niyyar sallah asuba ta wajibi shine baya inganta, sai dai yayi kawai da niyyar mustahabbi. In ya zamanto lokacin sallah yayi shikenan sai yayi. Fa huwa in baqiya alaihi, malaka cewa to in yawan zo akan wannan alwala kamar ta mustahabbi, jaza lahu salatu wajiba, ya halatta ya sallah ta wajibi, awil manduba fi, ko kuma sallah ta wato mandubi, wato mustahabbi, wato kafin lokacin ya shiga ko lokacin ya shiga. Wato mutum ya alwalan mustahabbi kamar yadda na faɗa, sai ya zamanto cewa bayan ya yi alwala, yana cikin alwala ta mustahabbi ba wajibi ba, sai lokacin sallah ya riske shi, to a wannan babu matsala ya zamanto cewa ya yi alwalarsa, ya yi sallar wajibi da wannan alwala ta mustahabbi. Malai ke cewa almas'alatu tasi'atu wal arba'un, mas'ala ta 49, idan jamada damu ala al-jurhi al-mawjudi ala a'dha'i al-wudu', idan ya zamanto addamu jini in jamada ya daskare alal jurhi a kan ciwo al-mawjudi ala a'dha'il wudu'i da yake kan gaɓoɓin alwala. Misali ciwo ya same shi a kan ɗaya daga cikin gaɓoɓin alwalarsa kamar hannu mu ɗauka, to sai zama jini kamar yadda wani sa'in jini na ciwo yake daskarewa akan ciwo. Malaki cewa to a wannan hali wala yumkinu izalatuhu, kuma ba zai iya kawar da wannan jini ba. Aw kana fi izalatihi jurh harajun, ko idan ya zanto akwai takura da matsi, aw mashaqqatun shadida, ko kuma akwai wato tsanani mai, wato akwai tsanani, takura mai tsanani in ya ce zai kautar da wannan jinin da ya daskare akan ciwonsa. Aw kama kana kullama azalahu nazafa al-jurh mujaddadan, ko idan ya zamanto duk sanda ya ƙoƙarin zai kautar da wannan jinin da ya daskare akan ciwon nan da zai wanke gurin alwala, ya zamanto in ya ce kamar yadda wani sa'in in mutum ya ƙoƙarin zai ɓamɓare jinin da yake kan ciwo, wani jinin ne zai sake fitowa. Shine ka kullama azalahu nazafa al-jurhu, sai jinin ya ƙara yin bleeding, ya ci gaba da zubar da jini mujaddadan, ya sake zubar da jini. Fa huna to malaka cewa a nan tunda in ya zama kautar da wannan jinin da ya daskare akan ciwo zai zamanto cewa ainihin zai jawo wani ciwon. Fa huna a nan ya tawadda'u ala al-jurhi, zai yi alwala akan ciwon, bi an yada'ahu, ya zai yi, zai sanya ciwon tahtal ma'i a ƙarƙashin ruwa, wa yadghata alaihi bihaythu yajri al-ma'u alaihi walau anan ma, zai sa shi a ƙarƙashin ruwa ya danna shi, sai ya zamanto ruwa ya ɗan gudana a kansa ko da ɗan lokaci ɗan taƙi ɗan kaɗan ne, anan ma ɗan taƙi ɗan kaɗan ya dai ruwan ya taɓa shi. Fa in lam yumkinuhu dhalik, in hakan ma bai yiwu ba, misali in ya zuba ruwan shi ma zai zama mai wata matsala, ciwon ya caɓe, wani jinin ma ya zubo ko wata matsala ta faru, to me zai yi a wannan lokaci? Ya da'u khirqatan ala al-jurhi wa yamsahu alaiha, sai ya ɗauko wani ɗan yanki ko ainihin tsimma haka ko abin da ya kama da haka ya naɗe ciwon sai ya shafi wannan wuri, shikenan. Kafin mu ɗora daga wannan matsalolin, abin da mutum zai kiyaye shine a asali shine mutum ya shafi fatarsa, sai dai in larura ko abin da ya kama da haka. Daga cikin wannan larura akwai ciwo ko karaya ko abin da ya kama da haka, wanda wannan zai zo a zama na gaba insha Allah. Amma abin da yake asali mutum ya shafi fatarsa. In ya zamanto cewa shafar fatan nan ciwo ya faru, to wajibi ne a wani lokacin ko ya wanke fatarsa, shine asali. In ya zamanto gurin da ciwo, to wannan ciwon yanzu shine za a wanke shi ko a shafa. To sai in ya zama da lura shafar ciwon ko ainihin akwai matsala in ya shafi ciwon, ko ba zai yiwu ba, ko akwai takura mai tsanani, to shine zai yi wasu wazifofi da za su zo a nan gaba. Amma mutum ya kiyaye duk sanda ciwo ya zo, to wannan ciwon zai wanke ko ya shafa. Na in ya zama akwai matsala kamar yadda muka fara bayani, to shine kowanne da hukuncinsa ya danganta da nau'in ainihin matsala. Wani sa'in ma sai dai wudu'ul jabira kamar yadda zai zo a zama na gaba insha Allah. To mala yake cewa al-mas'alatul khamsun, mas'ala ta 50.
Idza kana ala a'dha'il wudu'i hajibun la yumkinu izalatuhu, idan ya kasance ala a'dha'il wudu'i, akan gaɓoɓin alwala kamar hannu ko fuska, hajibun, wato akwai wani mahani ko makari, kamar da muka faɗa a baya, dole ya zama mutum fatarsa zai shafa ko ya shafi inda aka ce shafa. Don ya zama a gurin shafa ko wankin nan akwai wani makari, la yumkinuhu izalatuhu, wato kawar da shi ba zai yiwu ba, ya tawadda wudu'ul jabira. A nan abin da yake wajibi a kansa, zai yi alola, alola ta jabira, wato alola kamar ta bandeji, ko alola wanda ya zamanto cewa akwai ciwo ko an naɗe hannunsa saboda karaya ko abin da ya kama da haka, shine wudu'ul jabira, kamar yadda za mu zo a gaba mu yi bayani. To a nan lokacin shi ma wannan wanda ya zamanto wani abu ya hana, wala ishkala, ko kuma babu ma ishkali, babu matsala alaihi a kansa, law qama bi amalin, ko da kuwa shi da kansa ne yayi wani aiki, yujibu wujudi mithla hadha alhajibi aidan, da zai sanya ya samu wannan abin da zai hana shafa ko makari da zai hana ya shafa ko mahani. Kamar misali fenti, wajibi ne dan fenti ya taɓa hannun mutum, in zai alwala ya kautar da shi, in zai hana taɓa ruwa, fentin nan zai hana ruwa ya shafa ko ya wanke inda ake so a wanke. To amma in ya zama ba zai yi ya kautar da wannan fentin ba ko launi, in ya zama saboda zai jawo matsala kautar da shi, ko ma ba zai yi ba gaba ɗaya, to a wannan gurin sai ya zamanto ya yi a wudu'ul jabira kamar yadda ya faɗa. Al-mas'alatu al-wahidatu wal khamsun, mas'ala ta 51. Idza jaffat ar-rutuba min yadayhi, idan ya zamanto jaffat ar-rutubatu min yadayhi, idan ainihin danshin da zai yi shafa ya bushe daga hannunsa, qabla al-mashi biha ala ra'sihi, kafin ya shafa da wannan danshin a kansa, aw qabla al-mashi ala qadamaihi, ko kafin ya shafa akan digadigan kafafunsa biyu, ya akhudhu rutubata min lihiyatihi, a wannan lokaci zai ɗauki wannan ainihin ruwan da yake hannunsa ko danshin da yake hannunsa, au hajibai, ko kuma ainihin gefen fuskarsa ko goshinsa, wa yamsahu biha, ko kuma sai ya shafa, wato hajibai nan ɗinsa a gefen fuska kenan, sai ya zamanto cewa ya yi shafar da shi. In ma ya rasa zai tafi wato ainihin lihiya, gemunsa, in yana da ruwa a gemunsa sai ya matsa ya shafar da shi, ko ma gashin idonsa misali. Wannan matsala mun yi ishara da ita a baya. Al-mas'alatu thaniyatu wal khamsun, mas'ala ta 52. Idza kana fi yadayhi ibratul musilli mathlan, idan ya zama a hannunsa akwai wato allura irin wannan ta magani da ake yi, ko kamar misali kanula da ake da ita, ko abin da ya kama da haka, allura da ake sa mutum ko ƙarin ruwa magani, in ya zama akwai ta a hannunsa inda zai wanke, wa kana la yumkinuhu raf'uha, tashin farko duk abin da ya zama to ya shiga gurin allura, tashin farko shine ka kauda shi. To in ya zama kuma la yumkinu raf'uha, ba zai iya ɗauke wannan allurar ba, wala yi wannan sirinji, wala isalul ma'i tahtaha, kuma ba zai iya sa ruwa ya shiga ƙarƙashin ta ba ya ratsa ta. Fa huna, to malai yake cewa nan, yaghsulu ma haulaha, zai wanke abin da yake gefanta da kewaye, wa yamsahu alaiha, sai kuma ya shafe ta ita kanta. Fa in lam yumkinuhu dhalika, in hakan bai yi wa zai iya taba ta ba, intaqala ila tayammum, shikenan sai ya tsallaka ya taimama. Wato in ya zama to an sa mai allura ta magani, to ya cire wannan allura ya wanke hannunsa. In kuma ba zai iya ba, sai ya wanke gefanta da kewayenta, haulinta, sai kuma ya shafe ta, shikenan. In kuma hakan ba zai yi ba, taɓa ta zai ja mai matsala, to shikenan sai je a taimama, ba sai ya yi alula ba. Al-mas'alatu thalithatu wal khamsuna, mas'ala ta 53. Al-ma'ul ma'khudhu min sharikati al-miyah ala khilafi muqarraratiha. A baya mun yi ishara akan cewa baya halatta yin alwala da ruwan da ba yi wa mutum izini ba. Rashin izini ba lallai sai ƙwace ba, zai yi ko mutum bai yarje ma kai masa amfani da ruwa ba, ko baka san zai yarje ma kai masa amfani da ruwa ba, to a wannan baya halatta kai amfani da wannan ruwan. To daga cikin wannan hukuncin, wannan matsala tana da alaka da ita, Malaki cewa alma'ul ma'khudhu, a ruwan da ake ɗauka ko yake zuwa min sharikatil miyah, da yake zuwa daga kamfanin ruwaye, kamfanin ruwa, ala khilafi muqarraratiha, a bisa sabanin muqarrarat ɗinta, yadda suka tsara ko yadda suke gudanarwa, la yasihhu isti'maluhu fil wudu'i aw al ghusl, baya halatta kai amfani da wannan ruwan saboda ba a yi ma izini ba, fil wudu'i, a cikin alwala, aw al ghusl, ko kuma wanka. Wa ma al iddirari, in mutum ya zama to larura ta tilasta masa ilaihi ya amfani da wannan ruwan, ya juzu isti'malu fi ghairi al wudu'i wal ghusl, zai iya amfani da shi amma banda alwala da wanka, kamar sha misali, larura ta sa dole zai sha wannan ruwan, ruwan kamfani ne wanda ba a masa izini ba. To a wani lokacin in larura ce ta sa, to larura kawai abin da ta sa mai abin da ba alwala da wanka ba, kamar sha. Amma alwala da wanka ba zai halatta ba saboda ba ruwa ba ne mubahi. Mun sharɗanta ruwa zaman to mubahi ne. Wa yantaqilu ila tayammum, sai ya taimama, idza lam yujad ladayhi ma'un ghayruhu, idan ya zamanto ba shi da wani ruwan banda wannan, sai wannan ruwan na kamfani da ba shi da izinin amfani da shi. Da wannan matsaloli ma ya kammala bayani akan ba'adu ahkamil wudu'i, wanda a zama na gaba insha Allah za mu dora akan wudu'ul jabira insha Allah ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.